Da kifaye suna ta tsalle-tsalle, ashe a cikin bakin kifi suke yi. Da ya haɗe ya rufe su, to billahi lazi yana yin cikin ruwan zai samu wanda zai cinye shi shi ma. Shi ma. Wallahi ta yi jinjiri ne ma ya fito shaƙatawa. Uban nasa yana can ciki. Allah fa aka ce, Allah ba shi da iyaka. Allah ba shi da iyaka. Kuma in ana gaya ma lissafin ilimin yadda aka tsara halittar jikinsa, sai kai mamaki. Aka nuno wani a cikin baharu, ƙasan teku, yana tafiya gari guda kifin, amma gaba ɗayan jikinsa ƙananan kifaye ne suke lulluɓe da shi, suke tafiya tare. Inda duk ya juya tare suke da waɗannan mutsa-mutsan kifayen a jikinsa. To shine su masu commentary suke cewa ran da waɗannan kifayen ƙananan suka yi yajin aiki suka gudu suka rabu da shi, ya daɗe wuni biyu ya mutu. Saboda su suke cinye dukkan wani ƙwayar cuta da za ta afka masa, ko ta ƙaiƙayi ko ta wani abu, ko ta ƙwari da za su dinga cizonsa, sai su dinga cinye masa wannan abun. Aiki aka sa su simar saboda husbani na Allah. Wa kafa bina hasibi na malam tana aiki. Isa malam, malam Allah sai shiru. Allah sai shiru. In ana lissafi malam, wani abokinmu yana tafiya a hanyar Jos. Dama yana gaya min motar nan tasa yana so ya mata gyara, tana so ta ci kuɗi. Nace Allah zai canja ma, muka yi addu'a. Malam yana cikin tafiya aka ce aka ɗaga mar hannu, mota tana ci da wuta. Ya fakin ya fito. Yana fitowa motar nan ta gama babbakewa gaba ɗaya. Ina ji yana gani. Abu ɗaya bai ɗauka a cikin motar ba. Ta ƙone. Ya tari mota ta kai shi inda za shi, ta dawo da shi Kano. Bayan kwana uku sai ga mota sabuwa 'yan miliyan 6 an kawo mu. Nace kaga sarkin lissafi ko? Yanzu da fama aka yi da kai ka sai da wannan ɗin, ba ka da yadda za ka yi ka cika ka sai wannan irin wannan. Sai da ya ritsa ka a dokar daji, ya babbake motar gaba ɗaya. Ba wani abu za a yi, canja ma kurin aka yi. Aka yi ma zance da lisanil hali. Canja ma aka yi. Duk abin da ka ga fa Allah ya akwai hikima. Wata hikima ce kai ba za ka gane ta ba. Ba za ka fahimce ta ba. Wani lokaci malam naira 200 ce da ni kurum. An yi sallar Juma'a, na taso zan taho gida. Ashe na sa wayata a aljihu. Ashe aljihun taga ce gaba ɗaya a cikinsa. Waya ta silmiye ta faɗi. 200n da zan ɗan yi cefane ita ma ta faɗi. Ga muguwar rana ina sha. Na rasa me abin yi ma. Shikenan. To kuma akwai wani bawan Allah, wato hikima Allah tana da yawa malam. Ita kanta wayar dama sikirin ɗin ya tsatsage, so nake in canja ta. Amma ban da kuɗin da zan canja sikirin ɗin. To daga fada sai aka ce bari a sake maka, bari a yi ma lissafi ka gani. Aka silmiyar da waccan wayar, aka dinga bugawa, an kashe ta. Ina zuwa na samu na ari wayar wani, na buga wani cewa dama mun yi alkawari zai zo. Ce da Allah to kar ka neme ni, wayar ce ta faɗi ɗazu, zan canja wata. To ni da nake da 200, malam ba sai ga 50,000 ba. Yace ka rage ka sai ko da ƴar ƙarama ce. Kashe gari ba sai wani ya kawo sabuwar waya ba. Can ma wani ya ji labari sai ga wata wayar ta zo guda biyu. Da ashe za a tafi da waccan a ban ɗaya, a bawa mai ɗaki na guda ɗaya, a ban 50,000. Duk lissafin kenan.
Ba lissafi ba ne? To duk abin da kaga Ubangiji ya yi akwai lissafi a ciki. Duk abin da kaga Allah ya yi akwai lissafi a ciki. Wallahi tallahi, hatta ka zo nan titi za ka tsallaka, ka ga motoci sun ƙi ƙarewa. Can jimawa ka ga ɗan wani gab ka tsallaka, a can wani gurin ne ya dakatar ma da su aka samu wannan gab ɗin idan kai ka samu ka tsallaka. Saboda ya ce kulli yawmin huwa aiki yake yi. To malam, sai ka ji an ce wai wani gwamna ne, wani shugaban ƙasa, duk je ka na yi ka ne. Sun san sunanka? To menene su? Ba su da komai. Allah ne ke sarrafa komai malam. A cikin jikinka in ka aka nuna ma aikin da ake, wallahi sai ka suma. A cikin jikinka in ka ga yadda ake auna lissafin sukarin jikinka da ruwan jikinka da jinin jikinka da yadda jijiyoyi suke shiga, yadda aka lissafa zuciyarka ta dinga harba ma jinin yana shiga cikin gaban jikinka, duk lissafi ne malam. Da an saki ƙwaya ɗaya sai ka je mutum an dawo, wani an tafi asibiti magashiya, an karya man lissafi ne guda ɗaya. Akwai ran da kuma za a ce to an gama, ka taho ana kiranka a fadar Allah. Sai mutuwa kenan, sai ajali. Allah ya sa mu cika da imani. To manzo Allah yake wa Ubangiji kirari da waɗannan sunaye nasa da husbanin Ubangiji da ƙarfinsa. Yake cewa aqdi anni daina, ya wannan ƙaƙƙarfan sarki, ka biya mun bashi. Malam, ka san abin da ya fi komai tashi hankali? Bashi, bashi. Malam, ka dinga yawan addu'a kada bashi ya zo ya kassara ka. Kar bashi. Ka ji manzon Allah kullum sai addu'ar bashi. Allah ka biya mun bashi, saboda bashi kaskanci ne malam. To a biya ma bashi. Haka yake cewa iqdi anni daina, ka biya mun bashi ya Allah. Wa aganini min alfaqari, ya Ubangiji ka wadata ni daga talauci. Kar ka yadda in fada talauci, ka wadata ni daga talauci. Wallahi kowa kowa ya dinga addu'an nan, ka ce Allah ya wadata ka gabarin talauci. Ka san talauci da samu halittu ne na Allah guda biyu. Idan gari ya waye sai Ubangiji ya ce da su, da wane da wane da wane da wane, arziki ku tafi gurinsa, arziki je ka gurinsu, da wane da wane da wane, talauci je ka gunsu. Kar Allah ya turo mana shi. To manzo Allah ya ce wa aganini min alfaqari wa amti'ni bi sam'i, ka jiyar da ni daɗi da jina, kar ka sa in bebanci, wa basari da ganina, wa quwwati da ƙarfina, wa tawaffani fi sabilika, idan zaka karɓi raina ka sa ina kan tafarkin ka zan mutu. Wani sai ka gaba ta nan zai mutu ba. Yanzu akwai masifar da ta kai mutum ya mutu a gidan giya, me zai je ce da Allah? Eh, akwai alheri a ce kana sallah Allah ya karɓi ranka, kana aikin alkhairi, shine sabilu ɗin ai, kana kan tafarkin Allah. Shugaba akwai addu'a mal. Wa kana sallallahu alaihi wasallama ya ta'awwazu, yana neman tsari, fa ya kulu sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al'ajazi. Allah, ina neman tsari da kai daga gajiyawa. Akwai ciwo ne ajazu ɗin nan. Wallahi malam, sai mutum ya zo ya ce da kai ya rasa yadda ake yi, sai ai sallah ai awa 3 bai je ya yi sallah ba. Ajazu ne ya kama shi. Ajazu. Wani sai ya haɗa azahar da la'asar da magariba isu. Kuma fa ba wai ƙin sallah yake ba, so ike i tashi yayi, amma ciwon ajazu ya kama shi. Duk akwai irin waɗannan a fagagen rayuwa da yawa. Akwai waɗanda ciwon ajazu yake samun su. Ciwo ne. Duk abin da zai amfane ka, mutum wani ka ga ba shi da aiki sai dai ya je majalisa a zauna a yi ta hira, a yi ta hira. Abubuwa muhimmai waɗanda zai yi su, ajazu ya kama shi, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Irin wannan ko karatu mutum yake a jami'a, in wannan ajazin ya kama shi sai dai a kore shi, yana ji yana gani. Domin a ce a ba da assignment ya yi, wallah ba zai ba. Da kyar da kyar a jarabawar ka ga bai komai ba. Ciwon ajazu ne. To manzan Allah ya ce, Allah ka raba ni da ajazu, ciwon. Wal kasali, da kasala, wal jubunu, da tsoro. Tsoro shi ma tsoro gashi nan yana ta shiga zuciyar mutane, musamman a yau, da samari da 'yan mata da me. Yanzu a ƙarƙashin ƙasa kafirai sun jefa wa mutane ƙin haihuwa tilas saboda tsoro. Wai ka lissafa, wai ka ji sai ce ka lissafa iya samunka, ka auna yadda za ka haihu, ka ji mahaukaci. To wa yake baka asali? Kuma a haka za ka wanzu a yadda ake baka nan? Wai ka lissafa me yake shigowa, ka lissafa me yake fita, sannan idan duk hauka ne wannan. Mu ba mu yadda da wannan ba. Malam, wai a zo ana wani wayo, ka lissafa, ka lissafa kaza, albashinka yana shigowa, a haka za ka ƙare wallahi. Ba ruwanmu da wani zancen wai a zo ma a iyakance ka a cikin ma albashi. Wata kwana 30 ka yi wa Allah ƙaidi, ba zai baka komai ba sai bayan kwana 30. Sai ce je ka da kwana 30 ɗin. Ai ta wahala. Ƙirin ƙirin ana ji yaushe za a yi albashi. Ka fita daga wannan harkar. Ka zo ka bi Annabi Muhammad. Billahi lazin ka bi shi da gaskiya, ka riƙe waɗannan abubuwan, wallahi sai an yi albashin ma baka sani ba. Ba ruwanka da shi. Ƙwarai. Ma ka ɗora wa kanka. Kuma dama Allah ya ce ana inda zanna abdi bi. Kariya cewa dama kai ba za ka samu komai ba sai albashi ya zo. Sai Allah ya baka da albashin. To kuma kana karɓarsa a wata, a kwana ɗaya zai ƙare. To sauran kwanakin ya za ka yi? Eh? To ka koma ƙofar Allah. Koma ƙofar Allah. Wal harami. Manzo Allah ya ce, Allah ina roƙonka ka kiyaye ni daga rikicin tsufa. Tsufa. Malam. Haramu yana tashin hankali. Allah ya kiyaye mu da shi. Ka sa mu rayu muna cikin hayyacinmu. Idan kana yawan ambatan Allah, kana yawan karatun Ƙur'ani, kana yawan hasbunallahu wa ni'mal wakilu, kana yawan karanta tahsini, wallahi ba za ka yi rikicin tsufa ba. Za ka rikice ba. Kana lafiya lau za ka zauna. Yanzu kwanan nan mun je Ghana. Chief Imam na ƙasar Ghana malam, shekararsa 105 yanzu. Amma kana shiga addu'ar da zai maka ma kai baka ma taɓa jin irin ta ba. Ku gaisa, i tambaye ka suwa na suwa na suwa na suwa ne. Babu rikicin tsufa ba komai. To in dai kana zikirun lahi, to.
To haka za ka kasance. To Annabi ya roƙi wannan. Wal bukhli, da rowa. Allah ka raba ni da rowa. Haka shugaba yake faɗa. Domin ita rowa wato silif ne na siyan talauci ka biya. Rowa ba? Wallahi tallahi in dai kana rowa ba za ka yi arziki ba. Kana son arzikinka ya dinga ƙaruwa, ka dinga miƙawa gwargwadon iko. Duk wanda ya zo, in kana da shi, in ba ka da shi, kana da hanzari a gun Allah. Amma in kana da shi, daidai gwargwado wanda ya nema ka ba shi. In babu, ka faɗi kalma mai daɗi. Wajen bayarwa kuma Allah zai duba ya gani. Farko tukunna wanda za ka bawan sun cancanta su za ka bawa ɗin. Kaga farko iyayenka, iyaye, iyaye, ka kula da su. In dai kana so arziki kar i yanke ma, ka dinga kyautata wa iyayenka da hanyar bayarwa. Kyautata musu. Bara shekara irin wannan, kaga mun fita daga watan 2 ko? Mun shigo watan 3. To a watan 2 a bara 2023, walidata, Allah ya jaddada mata rahama, kafa ta yi ciwo, kafa tana cikin hali, ga ciwon suga ya tsananta. Muka tafi asibiti a watan da aka shiga cashless, cashless wanda yake sanda kowa ya koma allazi wahidin, ko ba haka ba ne? Duk garin nan ba wajen wanda zaka je ka ce ba ni kaza, ko ba haka ba ne? Kowa fakiri ne. An yi wani tajalli, an kwashe kuɗin kowa daga gida, an kwashe kuɗin kowa daga waje. A wannan watan kafarta ta tsananta, muka tafi asibiti. Muka je wajen likita. Likita ya ce wannan kafa iya abun da za a yi shine a yanke ta. Gashi kuma a satin an ce no going back, kuɗi tsofaffi ba za a karɓa ba. Ka danna transfer ba za ta yi ba. Ka tafi banki karɓo kuɗi. Na tafi zan je in karɓo kuɗi, za a yi wani tasa-tasai. Da na je bankin sai aka ce ni ne na 400. Na ce sai yaushe kenan zan samu? Ce to ka iya dawowa kamar ƙarfe 9 na dare. Ga kuma asibiti, muna asibiti. Saboda haka na zo iya waɗanda suke hannuna, su kuma asibiti sun ce ba za su karɓi transfer ba, don ba za ta yi ba. Kenan walida, Allah ya jaddada mata rahama. Na zo muke magana da ita, to an ce za a yanke kafa, ni kuma ba zan gaya mata za a yanke mata kafa. Ce likitoci me suka ce? Sun ce za a yi gwaje-gwaje da yawa, kaza kaza. Ta ce to amma gashi mun to asibiti, kuma na san lokaci ne yanzu da babu kuɗi gaba ɗaya, ba kuɗi. Sai na ce ai in Allah ya yarda duka za a yi, ba komai. To mun fito daga za mu tura ta, za mu je a Arabiya, na riƙe ta haka, wani ya turo mun, na riƙe nan. Take cewa to yanzu wajen me za a je? Na ce wajen wani awo za a je. Haka kurin sai ta kama hannuna, ta ce Ubangiji kada wannan hannun ya rasa komai. Sai ta saki. To iya inda zan tsaye da ku kenan. Da karen nan har kawo yanzu ba a taɓa yin ran daban da kuɗi ba. Sai dai ma ƙaruwa abin ne yake yi. Kuma ba a buƙatar kowa komai a gun kowa. Saboda iyaye matsayinsu. Ta riƙe hannuna ta ce wannan hannun ba na son ya rasa komai. Sai ta saki ta ce to mu tafi.
Shi kenan. Yasa kullum in naka suna nan kar ka yi wasa. Idan naka suna nan maza ka koma, a nan komai yake wallahi. Idan naka sun tafi, zage dantse ka ci gaba da musu addu'a. Arzikinka na kaf ina hannunsu, an suka ɗaga ma za ka yi arziki, ba za ka talauce ba. Wahalar rayuwa ba za ka sha ba. In ka san wata matsala ta taɓa afkuwa tsakaninka da su, kuma ka ba su haƙuri. Ku yi haƙuri, ka kyautata mata, ta yi farin ciki, za ka samu alheri. To manzo Allah ya ce Allah ka raba ni da rowa. Rowa, rowa, marowaci baya samun komai, kuma na hannun nasa ma karewa zai yi. Wa a'udhu bika min azabil qabri, ina neman tsari daga gare ka daga azabar kabari, daga azabar kabari. Allah ya kiyaye mu da ita. Ta duniya ma kana jin mutane kuna magana ta zama ma bala'i, ballantana kabari. Kai ba magana za ka yi a kawo ma ɗauki ba, ka yadda ka gamu da azabar kabari. Allah ya kiyaye mu. Wa a'udhu bika min fitnatil mahaya, Allah ka raba ni da fitinar rayuwa. Wallahi kullum ka dinga wannan addu'ar. Fitnatul mahaya, fitinar rayuwa, akwai waɗanda Allah ya haɗa su da ita. Mun tausayi, ka tafi gidan kurkuku, ka je ka ga waɗanda Allah ya haɗa su da fitinar rayuwa. Wani ya shekara 10 a ciki, wani ya shekara 30 ma a cikin kurkuku, ya gamu da fitinar rayuwa. Wal mamati, Allah ka kiyaye mu daga fitinar mutuwa. Rawahu Shaykhani min hadisi Anas wa fi riwayati Abi Dawud. Allahumma inni a'udhu bika, manzo Allah yana cewa ya Ubangiji ina roƙonka min alhammi, daga bakin ciki. Ai babu azaba a duniya irin bakin ciki. Duk abin da zai haifar ma da bakin ciki kar ka yadda, ka roƙi Allah ya raba ka da shi. Kar ka yadda, ka roƙi Allah ya haɗa ka da mata wacce take ta sa'adar rayuwa. Kar ka je ka ga abu mai kyau kawai ka ɗauko, nan kuma cijiya ka ɗauko. Kana aurata shikenan an buɗe ma fayil a Aminu Kano, jininka kullum 300 400, jini ya hau. Me amfanin auren wannan? Babu. Isa ba kurin ka ga abu ka afka man ba, ka roƙi Allah ya sa maka alkhairin abun. Isa sai da lujudi ya ce da ka auri macen ɗora hannunka a kanta, ka ce inni a'udhu bika min khairi, inni as'aluka min khairiha, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Duk asifa a tsare. Idan za ka fito daga gida ka yi addu'a, bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. To ka fito ko yaƙin yan daba ake lafiya lau zaka dawo gida. Ba yan daba ba, ko mai tatsi ne ma ya ka dawo gida lafiya. To manzo Allah yana wannan addu'ar. Sannan ya ce wadala iddaini, da tsananin bashi. Bashi, Allah kiyaye mu. A ce ana bin mutum bashi kuma ga hanyar da yake samun ma idan ruwan samun ya toshe, ya kenan? Allah kiyaye mu da bashi.
Wa galabatar rijal, da rinjaye, makiya su rinjaye ka, uzu billahi. Dala'idaini siqiluhu wa shiddatuhu. Dala'udaini da aka ce shine nauyin bashi da tsananinsa. Wani in ya gaya ma bashin da ake binsa sai ka firgita, ka kasa bacci. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance yana cewa, Allahumma ya Ubangiji, inni a'udhu bika minal juzami, Allah ka raba ni da kuturta mai gutsire gaɓoɓi, wal barasi, ka kiyaye ni da kuturta mai ruwa, Allah kiyaye mu. Sannan kuma wal jununi, ka kiyaye ni da hauka. Hauka malam, hauka tashin hankali ne. Ka rasa shi mahaukaci fa bai san a inda yake ba, bai san ma me yake yi ba. In ya san yana yin haka ba zai yi ba. Ya wahalshe da kansa, wanda ka ya kama kafa ya tafi Kaduna. Hauka, Allah kiyaye mu da shi. Wani namu ma Allah ya sa kar yi hauka. Barka annabi Muhammadu. Wasayi asqam, da munanan ciwukan jiki, ciwon hawan jini yana cikin sayi'ul asqam, ciwon siga yana cikin sayi'ul asqam, ciwon hanta yana cikin sayi'ul asqam, ciwon koda yana cikin sayi'ul asqam. Allah kaka jarrabe mu da su. Wa'anda ka dora wa kai musu liɗifi, alfarmar Rasulullahi. In ana addu'a Allah yana ɗauke bala'i. Yanzu walidanmu ran da ta samu karaya a kafa, likita ya ce da ni ba abin da nake tsoro a duniya irin gata da ciwon siga kuma ga kafa ta karye, ba za ta yi tafiya ba. Shi kuma ciwon siga narka jiki yake. Wallahi da aka tasan mu addu'a, kullum ciwon sigan nan daidai yake, baya hawa. Sai a siyo maganin ma ya daɗe ya daɗe ya daɗe bai ƙare, ta ma daina sha ma. Kullum aka auna daidai wa daidai yake. Kaga sirrin addu'a ke. Gashi an ɗora ma ciwon, amma bala'in nasa an kashe ma shi. Eh, ƙwarai. To Allah kaka jarrabe mu da waɗannan ciwuka. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama, shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ya ƙulu yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika, ya Ubangiji ina roƙo ina neman tsari da kai, min sharri ma alimtu, daga sharrin abin da na sani, wa min sharri ma lam a'lam, da sharrin ma abin da ban sani ba. Ai akwai bala'in da zai zo baka sani ba kawai afka ma ko. Wani bawan Allah mun je Rano, wani dakta ya gayyace mu za mu yi lacca. Sai yake cewa da ni, malam, wani abun aya ya afku a garin nan. Akwai wani a nan garin a Rano, tun da Allah ya halicce shi bai taba shiga mota ba. Ya ce shi bai ga yadda za a yi duk ku shiga ku sa ƙafafuwanku ku banko ƙofa. Ya ce wannan tashi hankali, in aka je aka daki wani gunfa. Ya ce shi ya fi amince ya dinga taka ƙafarsa lafiya lau, amma ya shiga mota a je a yi karo ya yi ganganci. Bai taɓa shiga mota ba, ko ina za shi a ƙafa ne. An gurin ba zai yi a ƙafa ba a haƙura. Wallahi malam yana cikin gida mota ta ƙwace ta je ta turmushe shi. Motar dai ita ta kashe shi. Irin ƙatuwar gingimarin nan da ta taho ko kan ne ya ƙwace kawai ta markaɗe gidansa. Ina kwance a kan gado, ya gamu da sharrin malam a alam, abinda baka ji ba baka gani ba. Kamar zamanin Boko Haram ne, kai baka sani ba, wani abokinmu an gama barin wuta a Mandawari ya taho da gudu zai wuce, Na dinga ƙwalla makira, na tsaye da shi, na ce halaka ce a can Mandawarin kaji. Sai dawo, dama gemu ne da shi da yawa. Kaga bai san hawa ba, bai san sauka ba, sai dai dinga jin duka ta gaba ta baya. A jiya kulle shi ba gaira ba dalili. Abinda baka ji ba, baka gani ba, manzo Allah ya ce ka roki Allah ya tsare ka. Ah, domin yanzu kana tafiya, ai a shahada kake tafiya, kana da ilimin gaban ka can me yake faruwa? Baka da wannan labarin, tafiya kurin kake yi. Ka gani? To shine sharri malam a alam kenan, baka san me zai faru ba a gaba. Wani dan uwa ya shigo loko kenan, zai sai ga shiga ga namijin sa wani ƙato ya tsinko daga kango ya fito, suka haɗu su biyu. Ya rasa da wace siffa ma zai juya ne ifara gudun ne. Kaga sharri malam a alam kenan, sharrin abin da baka sani ba. To Allah ya kiyaye mu, alfarman manzo Allah. Rawahu Muslim min hadisi Aisha. Wa kana sallallahu alaihi wasallama yaqul, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha. Allah, ina neman tsari da kai daga zuciya wacce ba ta tsoron Allah. Akwai wanda zuciyarsa ba tsoron Allah a ciki. To Allah ka kiyaye mu. Wa min du'a illa yusma. Allah ka kiyaye daga addu'ar da in na yi ba za a ansa ba. Wa min nafsin la tashba. Allah ka kiyaye ni daga zuciya da bata koshi. Wa min ilmin la yanfa. Allah ka kiyaye ni daga ilimin da bai ya amfani. Wa a'udhu bika min hadhihi al-arba'i. Manzo Allah ya ce Allah ina roƙonka ka kiyaye ni daga hudun nan. To Allah ya kiyaye mu da su. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayi salati ga shugaba. Hasbunallahu shabi. Karanta li'ilafi kafa ɗaya. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka gafarta musu, Allah ka sada su da manzan Allah, Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Allah waɗanda muka rage suka rage muka rage tare da su, Allah ka sa rakiyarmu da su ta yi tsaho. Wanda duk iyayensa suke nan, Allah ba shi ikon yi musu biyayya. Waɗanda duka iyalansu suke tare da su, Allah su ba su ikon yi musu biyayya. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta kul wallahu kafa uku. Mu karanta Fatiha da alam na shara ga al'umman manzan Allah. Allah ya hore musu abin da za su sai kayan masarufi. Alfarma shugaba alaihi salatu wassalam. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahmat. Ya sayyidi Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbika an yaqdi Allahu jami'a hawaijina. Allahumma fashafi'u fina bi jahihi indaka. Ma labaran a cika da addu'a. Amin. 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 Alhamdulillah rabbil alamin.